Da haram a cikin waɗannan ayoyi. Aljanna ta yi ƙanshi ga duk wanda ya nemi halal ya kuma ci daga cikin abin da adda tsarki, kuma ya kange addininsa da mutuncinsa ta hanyar kiyaye kansa daga cin shubuha. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wanda aka aiko matsayin rahama ga talikai, Muhammad, mafificin bayi ga baki ɗaya, da alayensa da sahabbansa da masu bi musu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, mu ta yau tana magana ne bisa kwaɗaitar da mutane wajabcin neman halal da kuma ci daga halal. Ya ku taron muminai, ku ji tsoron Allah, domin kuwa wanda ya kiyaye dokokin Allah, shi ma zai kiyaye shi, kuma zai shiryar da shi zuwa ga alkhairin duniya da kuma lahira. Ku sani, ya ku ‘yan uwa, lalle ni'imomin Allah mai buwaya da girma suna da yawa gare mu. Kuma daga cikin ni'imominsa akwai yadda ya halicce mu a wannan ƙasa, ya kuma tabbatar da wannan ƙasa, ya hore ta, muna yin abin da mun so mu yi a cikinta. Sannan kuma ya saka mana nau'i daban-daban na arziki, kasuwanci, noma da sauran ire-irensu duka a ciki. Ya kuma saka mana abin da za mu ci a cikin wannan ƙasa, sannan da abin da idan muka ci jikinmu zai ginu. Don haka, a bisa wannan ya zama wajibi mu gode ma Ubangiji mai girma, mu gode masa ta hanyar kyautarsa da baiwarsa da kuma falalarsa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: "Walaƙad makkannakum fil ard", haƙiƙa mun tabbatar da ku a cikin ƙasa, "waja'alna lakum fiha ma'aisha", kuma muka saka muku wuraren neman abinci a cikin wannan ƙasa. "Qalilan ma tashkurun", sai dai kaɗan ne kawai daga cikinku kuke godewa. Abinda an wajibi ga kowane musulmi a irin wannan babin, a irin wannan aya da sauran ire-irenta, shine ya kiyaye wannan haƙiƙa zakkewa da ya kamata, kuma ya gane cewa Ubangiji mai girma, mai azurtawa, mai kyautatawa zuwa ga bayinsa, ya yi tattalin wannan ƙasa ta hanyar fitar da fuskoki daban-daban, hanyoyi daban-daban masu tsarki da za mu bi domin mu nemo abinci. Kuma waɗannan hanyoyi idan muka bi su, tabbas za mu wadatu daga shiga hanyoyin haramun. Ya kuma kiyaye muna hanyoyi na shiga da fice. Wasu daga cikinmu direbobi ne, wasu mu 'yan kasuwa ne, wasu manoma ne, wasu ma'aikatan gwamnati ne, wasu lebarori ne. Ko wasu hanya daga cikin waɗannan hanyoyi, idan mutum zai yi abin da ya kamata ya yi ciki, to yana samun abin da zai wadatar da kanshi ta hanyar halal, insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: "Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan", kuma Allah shine wanda ya saka muku ƙasa ta zamo horarriya, "famshu fi manakibiha", ku yi tafiya a cikin hanyoyinta, "wa kulu min rizqihi", kuma ku ci daga cikin arzikin Allah subhanahu wata'ala, "wa ilaihin nushur", amma fa ƙarshe zuwa ga Allah ne ake tayar da ku. Wannan jimla ta "wa ilaihin nushur" akwai abin lura a cikinta, alhali kuma ta zo bayan ambaton ni'imomi da Allah ta'ala ya yi muna a wannan ƙasa. Abin lura kuwa shine ya zama wajibi gare mu mu kyautace hanyar mu ta nema, mu gyara ta zakewa da ya kamata. Kada mu kuskura muna sane, ba tare da tilastawa ba, ba tare da gafala ba, mu nemo abin da an haramun mu kawo mu ci, mu ciyar da iyalanmu ko kuma ‘ya'yanmu. Idan muka yi haka, Allah ta'ala yana sanar da mu cewa fa wa ilaihin nushur, yawan min al-ayyam, ƙarshe dai zuwa ga Allah ne za a tayar da mu. A manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin abin da ya inganta na hadisansa ya ce: "La tazalu qadama abdin yawmal qiyama", wato Ƙafafuwan bawa ba za su gushe ba ran kiyama hatta yus'ala an arba'in, face sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Daga cikin abubuwan nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa wa an malihi min ayna iktasabahu. Haka ma za a tambaye shi game da dukiyarsa, a ina, ta wace hanya ya nemo ta. Sannan kuma wa fima anfaqahu, a cikin mi kuma ya ciyar da ita. Ya ku bayan Allah, malamai suna ta faɗakar da mu akan mahimmancin ciyarwa ko yaushe. Kuma alhamdulillah, kamar da muke gani, kafin azumi da kuma shigowa azumi, al'umma sun karɓa kira, ana ciyarwa, kuma kusan da yawa da cikin mutane sun shaida haka. Amma kuma wani hanzari ba gudu ba, ku bayan Allah, ya zama wajibi kan mu mu san ina muke nemo wannan abin da muke ba su sadaka, domin kada mu ga muna wa shari'a wayo. Shari'a ba a mata wayo. Wani bawan Allah ya sato inabi, ya biyo hanya. Lokacin da ya yi wannan aika-aika, Abu Hanifa rahimahullah yana ganin shi, sai ga ya zo da wani inabin ya raba biyu, ya sadaka da rabi. Sai ya kira shi ya ce, "Ya kai haka?" Sai ce, "Na ya sadaka da rabi ne saboda ladan wannan sadaka ta goge zunubin satata." Sai ya ce, "Zunubin satarka yana nan, kuma abin da ka yi sadaka da shi Allah bai karɓa." Saboda Allah ta'ala, Annabi sallallahu yana cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ai Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. A bisa ga wannan, ya ku jama'a, ya zama wajibi kan mu duk lokacin da za mu nema, mu nemi abin ƙwarai. Allah bai tsora maka nauyi ba na yin zakka alhali baka mallaki nisabi ba. Allah bai tsora maka nauyin yin sadaka ba alhali baka mallaki abin da zaka yi sadaka ba. Abin da dai aka wajabta maka in zaka nema, ka nema ta hanyar halal. Ya kai mumini mai nasiha, ka yi makanka nasiha tukuna kafin ran kiyama ta yi, ranar da za a tambaye ka kuma ana son ka ba da amsa. A cikin Bukhari da Muslim, hadisi ya tabbata ingantacce daga Nu'man dan Bashir, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal halala bayyin, wato ita fa halal bayyana take, bayyana irin ta rana. Kenan kowa yana iya gane halal, domin ita shari'a tana daidai da hankalinmu ne. Wato kenan shari'a da ta zo kawai abin da kila kake da ƙaiƙayi ne ta wanke maka, amma in ba haka ba, ko da shari'a bata sauko ba, to kana iya gane abin da yake halal ne. Sannan kuma haram ita ma bayyana take, kowa yana iya gane ta. Amma tsakanin halal da haram akwai umurun mushtabihat, wasu al'amura ne masu likitarwa, wanda su ba halal ba tsantsa, kuma su ba haram ba tsantsa. Wannan al'amura ana kiransa suna shubha. Sai ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Kenan mutanen duniya ga baki ɗaya, kaso mafi yawa jahilan wannan al'amuran ne. Kenan ‘yan kaɗan ne kawai suka san wannan shubuhar. Wataƙila ta hanyar kawo misalai abin da a shubuha zai iya bayyana gare mu. Sai ce faman ittaqa shubuhati, amma duk wanda ya kiyaye kanshi daga shubuha, faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, haƙiƙa wannan ya kuɓuta da addininsa, addininsa ya kuɓuta, alaƙar shi tsakanin shi da ubangijin shi za ta kyautata, za mai kyau ce. Haka ma wa irdihi, alaƙar shi tsakanin shi da mutane za ta yi kyau, za ta yi kyau, ba ta da matsalar komi. Kamar yadda kuma wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, duk wanda ya abka a cikin shubuha, to wannan kamar ya abka cikin haramun ne. Ya ba da misali Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda an ka ba jawami'ul kalim, Sai ya ce karra'i, kai ka ce kamar makiyayi ne. Wane ne shi? Shine mai tu'amali da shubuha, wanda ya ra'a haula lahima, wanda yake kiwo gefen hurumi. Iyayen mu sun san abin da ake kira suna hurumi. Ga gandun sarki, ga karkara ta mutane, yana kiwo ta nan. Shi bai shigo cikin karkara ga baki ɗaya ba, yana can bakin hurumi. Ya ce wani saboda me kake kiwo ana? Sai ai ban afka ba tukuna, ban shiga ba, amma ai yushiku an yarta fi, ai saura kiris yayi kiwo cikin hurumin nan. Annabi sallallahu alaihi yake cewa ala wa inna likulli malikin hima. Ku saurara, lalle kowane sarki yana da huruminsa, yana da iyaka. Wa inna himallahi maharimuhu. Shi kuma hurumin Allah shine abubuwan da Allah ta'ala ya haramta. Wa ala wa inna fil jasadi mudghatan. Ku saurara, lalle cikin jiki akwai wata irin tsoka. Wannan tsoka idza salahat, in ta gyaru ta yi kyau, salahal jasadu kulluhu, to dukkanin jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, in ko ta ɓaci, fasada jasadu kulluhu, dukkanin jiki ya ɓaci. Ala, ku saurara, wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Wata rana Umar dan Abdul Aziz yana kwance bisa gado wanda daga nan ne ajali ya zo masa. Cikin halin rashin lafiya, rashin lafiya ya tsananta, sai ya kirawo ɗaya daga cikin malamansa ce ya masa nasiha. Ya ce, ya amirul mu'minin, kafin in maka nasiha, wai ga ka ga alama dai mutuwa ta maso maka, me ka bar ma ƴaƴanka ƙananan da ka bari? Ga ƴaƴa gare ka da yawa, maza da mata, me ka bar musu? Alhali ga kai ne sarkin musulmi, ga baitul malin ba kare da dukiya, amma ka mutu ka bar su suna roƙo cikin mutane. Sai ya ce ba matsala, gaba ɗaya shigo min da su. Aka gargado yaran gaba gida suka shigo. Da suka zo suka zauna, sai ya ce, ya ku ‘ya'yana, ba zan zamo ina hana muku abin da yake haƙƙinku ba ne, kamar yadda ba zan taimaka muku ba wajen aikin ɓarna ga dukiyar da Allah ta'ala bai ci a baku ba. Don haka ku ‘ya'yana, ko dai ku zama na ƙwarai, dama Allah shi ke jibintar mutumin ƙwarai, ku bayan na mutu Allah zai jibince ku, ko kuma ya zama ku zama lalatattu, to ba zan zamo ba ina masu taimaka ma lalatattu ga dukiyar da ba ta ba. Ku tashi. Bayan sun fita, wannan malamin mai yin wanka kissa sai ya ce bayan mutuwar Umar dan Abdulaziz da shekaru da yawa, ya ce wallahi na ga wasu daga cikin ‘ya'yansa sun ɗoro maraƙumma da kuma dawaki, buhuhuwa na zinari, sun ce ga suna sun ba su a sadaka fi sabilillah. Alhali lokacin da ya mutu ya ba su talakawa ne. Ku tuna bayan Allah, duk yadda za mu tara dukiya mu bar ma 'ya'yanmu, inda ta haramun ce, wannan dukiya ba za ta dore ba. Sannan kamar mun taimake su ne su ci gaba da yin barna. Kamar yadda duk lokacin da muka bar su talakawansu, in ba mu da kuɗin kenan, to shi kuma Allah shi ne zai jibinta su, kamar yadda mu mara muke raye yanzu zai jibince mu. Akwai wani bawa da Abubakar radiyallahu anhu wanda ya kasance yana zuwa yana yiwuwar a ce kwadago ko kuma ga aiki ya kawo masa ya ci, wanda wannan ya halatta in kana da bawa ya maka haka nan. Wata rana wannan bawa, kamar da Aisha radiyallahu anha ta faɗa, ya je ya nemo abinci ya kawo, ya ba Abubakar radiyallahu anhu yana ci har sai da canye. Sai ka san wannan abinci kwana me? Yace a. Sai ai lokacin jahiliya akwai wani mutum wanda ya zo ya ce mai bokanci, sai ni ko ban mashi bokancin ba, amma sai ni yaudare shi, sai ni kamar na mai bokanci, To shi ne wani kuɗin ne ya bani ya biya ni abin da ya auku a jahiliya, shine sai na sayo maka abinci ne kawo maka ci. Abubakar radiyallahu anhu sai da ya sa hannu cikin baki ne ya amaye ki abin da ya ci. Kissa farko ta Umar dan Abdul Aziz ba haramun bace bayyin, ta kama da shubuha. Dalili ko shine shi sarki musulmi ne, shugaban daula ne, ga dukiya ƙarƙashin shi, ai an halatta masa ya ci, an halatta masa kuma ya ci da iyalin shi. Amma shin to bayan ya wuce fa, yanzu ba shi ba ne sarkin yanzu, kaga ba sai kama da shubuha, ba haramun ba bayananna, ba kuma halal ba bayananna. Da haka sai kaurace. Me yasa kaurace? Saboda yana son ya kuɓuta da addininsa, ya kuma kuɓuta da mutuncinsa. Haka shi ma wannan Abubakar radiyallahu anhu ya kasance abin da an ka bashi ai bai san haramun ba ne, har ya sanye. Wataƙila wannan yana iya kasancewa abin yankan uzuri gare shi, amma duk da haka wannan shubuha ce shi a wajen shi, sai ya sa hannu ya amaiki abin da ya ci. Manya-manyan misalai suna nan da yawa wanda har yanzu ana iya buga su. A matsayinka misali na alkali, an kawo ka a gari, mutanen gari kila masu wasu harkoki suna iya su kai maka wani abu na goro, matsayinka na bako, buhuwan shinkafa, fulawa, sansa, sauransu su kai maka. Kaga wannan a zahiri kamar kyauta ce, kuma ba roƙon su kai ba. Hasali ma akwai mai iya cewa Allah bai ka an sha abin sana ba roƙo kai ba, amma wannan shubuha ce. Ina take da shubuha? Shine me ya hana kafin ka zama alƙali su baka? Me ya hana kafin ma ka zo garin da aiki su kai maka? Sannan su me yasa halal ba su haƙuri su aje kayansu? Ƙarshe in wani hukunci ne ya kama su, sun ka zo kotu, kai kuma ka samu damar yin shari'a da sauran ire-iren wannan matsaloli. Ya ku jama'a, ya ku yan uwa musulmi, dai da muka rayu, dai da talauci ya kai talauci, to talauci baya kisa. Kamar yadda dai da dukiya ta haramun ta kai dukiya ta haramun, to kuma ba ta ƙara ma sakan ɗaya na rayuwarka. Ƙarshe dai za ka mutu, a zo a raba wannan dukiya tsakanin mata da 'ya'ya da iyaye da 'yan uwa makusanta. Wa fi mallam nuwahhilhu li falsin wa qimati habbatin qabla al-mamati. Lokacin za a ma ba wanda ke baka tsammanin ma a bashi ba, ko da sisin kwabo ne, amma sai kaga ya zo an bashi. Wata rana wani bawan Allah da shi da wanda daga cikin ɗalibanmu sun kai min ziyara gida, suna neman fatawa dangane da wata mamaciya da ta mutu, amma ta bar magadan da a zahiri ba makusantanta ba ne, sai an ta zana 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 sannan a cin mai. Sai ya ce da haka yana tambaya shi, shi wannan ya da gado? Kafin ma ya tambaya da gado, sai da ya ce mai shi wannan ko da ta mutu ba shi ba ita, gaba suke yi, hasali ma dai har ta rashin lafiya har ta mutu ita ba zuwa ganin ta ba. Nace to ya wannan ya suke a zumunta? Yace kaji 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 da suke. Nace to yana da gado, kuma shi adda gadon shi kaɗai ba a ba kowa. Ta za ka tara dukiyar da baka sani ba kila ko irin wancan ne za ka bari a kwashe a miƙa mai? Ba laifi ba ne tara dukiya, amma a nema ta hanyar halal ta yadda hisabin zai maka sauƙi. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Akwai wani magani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma Alhassan jikan shi, wanda yake shi ɗan lelansa, yake cewa da amma ya ribuka ila ma la ya ribuka. A babi na mu'amala, dukkanin abin da yake ma ƙaiƙayi a rai wurin cin shi ko amsa tai, to ka bar shi, tunda amsar ba dole ba ce. Kamar yadda Wabisa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa sai Annabi ya tambaye shi ya ce, Ka zo ne ka yi tambaya akan aikin da'a, yani aikin addini gabaki ɗaya? Sai na ce na'am. Sai ya ce to farko dai istafti qalbaka, fara tambayar zuciyarka. Albirru matama annat ilaihi nafsu, abinda aikin da'a gabaki ɗaya shine abinda rai ya natsu da shi, wa tama'anna ilaihi alqalbu, kuma zuciya ta natsu da shi. Wannan shine aikin da'a. Wal ithmu, shi kuma zunubi, ma haka fin nafsi, abinda yake ma kaikayi a cikin rai, kana kuma tashi wanga wai daidai ne ko ba daidai ba ne, to da wahala in bai zama zunubi ba, kuma kana kyamar mutane su hango kana aikata wannan abu, to wannan zunubi ne. Sannan kuma yana ma kai komo cikin kirjinka. Ya ku yan uwa musulmi, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan rana ta Juma'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.